Baya kullewa mai gida mu je gaba dai Allah ƙara dafawa wanda ba ma aiki ba na ce da su akai shara.
Yan uwa akan annabi dai kar mu saurara.
Yan uwa akan annabi dai kar mu saurara. Duk wuya da rintsi ku taho kawai ku tunkara. Sha gidan ma'aiki wato gwani a bazara. Kar ku damu dukkan zunuban mu za a gyaggyara.
Yan uwa akan annabi dai kar mu saurara.
Ni fa shugaba shi ɗaya ne yake ta burge ni. Ni fa annabin nan zarafinsa na faɗa ni. Ni fa annabin nan ɗabi'unsa na fasaita ne. Wawa da nutsatse ɗaya ne a kunsa na lura. Wanda ya kira dukkan kaunu bai yi zagi ba, shugaban halittu duka ban ji yayi ɗagawa ba, sannan babba da yaro shi bai taɓa duka ba. ‘Yan uwa ɗabi'un mu kawai ku zo mu kyakkyara.
Yan uwa akan annabi dai kar mu saurara.
Mai ɗaya mata girki kai abin da burgewa, mai wa yara dokin wuya kada su yi kokawa. Annabi sarkin kirki shi ba shi da kusawa, ko mushrikai ma sun san shi bayan kyara.
Yan uwa akan annabi dai kar mu saurara.
Mai raba aljanna kamar ɗana ku ji zaɓi na, tsantsan rahama za mu kira shi in ji Allah na, yancin bayi ni na kira shi kuma mutunci na. Wanda yake son zama kalau ya so shi kar ya jira. Annabi shi imanin duk mai imani ne, annabi shi musuluncin duk mai musulunci ne, annabi shi kuɓutar duk mai neman kuɓuta ne. Me muke jira bayan mu ya bar mu kankara?
Yan uwa akan annabi dai kar mu saurara.
Annabi shi mai sanya haɗa mu mu da Allah ne, annabi shi mai gudun mu faɗa kun halaka ne, sannan mai nema mana gafara ta zunubi ne. Adalin masoyi komai akan mu za ya tara.
Yan uwa akan annabi dai kar mu saurara.
Mai da lokacin kanshi Muhammadu Rasulullah. Daga ina ina za shi Ubangiji yake talla. Ko yana bacci ransa mu ya baiwa kula. So yake da mun shiga kaburan mu mu dattara. Shi ya sa makaki ya wajabta san shi ko kaka, ko ta kaka ko a kaka ko ba ta halin kaka. Ana jiran gudunmawar mu yaushe za mu miƙa. Direct ko indirect rabbuna yana lura.
Yan uwa akan annabi dai kar mu saurara.
Ba dan mu ba annabi da ba zai yi yaƙi ba, ba dan haƙurinsa ba ma da ba za mu zo yau ba. Mu me muka yi mar dan Allah ba mu ji kunya ba, gashi yau hakika musuluncinsa suke kura.
Yan uwa akan annabi dai kar mu saurara.
Yan uwa mu zage dan mu kar mu saurara, irin rashin mutuncin da ba a sani ba za mu tsira. Ƴaƴan zafin kanmu da sun fito mu ce su bira, mu fa wakilan suka a kamu ne a saduwa. Shege ka fasa a hababu ce take shela, sai na kama ka gayya mu ne nan sai a kula. Wasu ma da'awar banza ce ta sa su suka kulla. Ya ga wanda ya ce a riƙe gwani yana kara.
Yan uwa akan annabi dai kar mu saurara.
Kai fa annabin kowa ne in ƙara tada ku. Raina shugaba cikin ƙasar ku an faraina ku. Raina mai gida cikin garin ku an ci galabar ku. Raina takama a unguwar ku babu ɗancin ku. Raina garkuwa cikin gidan ku an fa shafe ku. Raina ma'aiki a tsatson ku an rufe shafin ku. Kare shugaba fardul aini ne kawai ku tara.
Yan uwa akan annabi dai kar mu saurara.
Na ji an yi tsitne wai ya zancen shegun nan, masu san su jaza mana fitina ɗan iskan nan. Ko babu masoya manya ne wai a ƙasan nan, ko kuma dusun bar mana annabin iyaya. Dakiki wai kai fa zaman lafiya kake hange, ni ma ɗin dan sun taɓa shugaba na daddage. A bari ko ko uban kowa in bi in zazzage, in su da mahaukata ciki ga wani nan ƙara.
Yan uwa akan annabi dai kar mu saurara.
Annabin da baya gajiya da baiwa mai karɓa, annabin da baya gajiyar yafewa mai kwaba, annabin da komai ke sanya kishi ya raba. Ya kake tuno kakar shugaba ido ka.
Yan uwa akan annabi dai kar mu saurara.
Wanda Rabbu ke tare da shi a dukkan lotan shi, wanda Rabbu ke turowa a zo a gaida shi. Kwankwason kwa wanda muke so mu ƙara damƙe shi. Ya kamata ɗamara wanda bai bato ya ɗan ɗaura.
Mu shi ne ya gaji da dukkan mahukunta, ya gaji da makaranta, ya gaji da marubuta. Gunku ayyukan alkhairi ku ce da shi fara.
Yan uwa akan annabi dai kar mu saurara.
Annabin mu basayin ne faɗi kananata, kowane fannin ilimi namu ya fafafata. Shi ya